To ke kuma mace, mace mai sanyi. Sanyi yana da illa fa mata, sanyi yana da illa sosai kuma sanyi na illata mu. Muna ba da kunya, muna ba maza kunya, muna jin kunya a gurin maza a ce mace kin kai mace iya mace amma kin kasa gamsar da mijinki ko da saurayinki. Haba mace, haba, haba bai dace ba gaba ɗaya kwata-kwata bai dace ba. Yawwa, ya kamata idan sanyi ya kama ki ki sani ki nemi hanyoyin da za ki magance wannan matsala ta sanyi. Muna da magunguna. Uwar gida, muna da hanyoyin da za mu magance miki wannan matsala taki ta sanyi da take hana ki ki gamsar da mijinki ya gamsu yadda ya kamata in an zo saduwa ya ji ki salam ba daɗi ba taste babu komai kaman ba mace yake saduwa da ita ba. Ba ni'ima, ba ɗanɗano, ba zaƙi, babu daɗi ko kaɗan, kin zama kamar dusa mace. Haba bai dace ba. Ki biyo mu ta shafinmu ko channel ɗinmu ko Instagram ko email ɗinmu ko Facebook, ki biyo mu duk muna da wa'annan magunguna. Akwai magunguna na sanyi da muke haɗawa wa mace mai sanyi saboda za ki sha shi, ki sha shi sosai, za ki fitsarar da su, ke kanki za ki ji jikinki ya canza, ni'imarki ta dawo, kin zama mace yadda daga namiji ya sadu da ke ya ci ki zai san lallai ya ci macen da ta kai mace saboda kin gyara. Sai da gyara mata. Dole daurewa za mu yi mu rinƙa gyara jikinmu saboda mu rinƙa gamsar da mazajenmu da samarinmu. Amma ba ki zauna kina zaune namiji ya je saboda rashin gyaranki, ba ki gyara jikinki ya yi laushi ba, ba ki gyara ni'imar gabanki ba, ba ki gyara ƙamshi ya zo tun kafin yana matsowa dab da ke ƙanshin turarenki, humuranki mai kyau ya buge shi, ya ɗauki shauƙin soyayya yadda zai ji gaba ɗaya sha'awarsa ta tashi. Ke kuma kin tattaɓa shi, kin shashshafa shi yadda shi ma ya san namiji ne lafiyayyen namiji ba sanyi a tattare da shi, ba shi da wata matsala. Kun sadu da junanku, ya ji daɗi, ya ji ni'ima, kin gamsar da shi yadda ya kamata ‘yar uwa. Kin ga babu raini, babu zancen ya yo miki kishiya ko ya je yana neman mata a waje saboda kin gyara ‘yar uwa. Mu dage da gyara, a dage da gyara don a rinƙa gamsar da.